Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Al'umma, wato Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. Idan dai ba a manta ba, wannan shiri yakan zo ne a kowane mako ɗauke da bayanai da sharhi da kuma fashin baki akan waɗansu al'amura da suka cusgo a daidai lokacin da, wato irin daidai satin da wannan shirin ke zai gudana. To, a wannan lokaci ma Allah ya sa mun sake dawowa a cikin zauren ɗauke da wasu batutuwa kamar yadda muka saba guda uku. Na farko akwai maganar 'yar hatsaniyar da ta shiga tsakanin Najeriya da ƙasar Canada kan sha'anin ba da takardar izinin shiga ƙasa. So za mu ji abin da ake ciki game da wannan. Haka kuma a nan jihar Zamfara kwanakin nan akwai wani umarni da gwamnatin jiha ta bayar wanda ga dukkan alamu bai ma jam'iyyar adawa ta APC daɗi ba, wanda take ganin kamar ana so a yi mata bita da kulli ne ga harkar siyasa, bayan ita kuma gwamnati ta faɗi cewa ba haka abin yake ba. To shi ma za mu so mu ji ko menene da kuma halin da ake ciki. Akwai kuma shawarwari da aka taɓa gabatarwa a wani taro da aka yi a babban birnin tarayya Abuja na buƙatar hukuma ta ba da dama ga kowane ɗan Najeriya mai buƙatar mallakar makami ya mallaki makami don kare kanshi idan aka yi la'akari da harkar rashin tsaro da ke wanzuwa a halin yanzu. Shi ma wannan za mu ji irin abin da irin wannan damar za ta iya haifarwa idan har za a iya ba da ita kamar yadda jama'a suke ta buƙatar a bayar. Tare da ni a cikin zauren a wannan makon akwai, kamar yadda aka saba, Malam Bashir Sanda Gusau, manajin darakta na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da jaridar Sky, wato Sky Newspaper da ake buga a nan garin Gusau. Ya shigo domin ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Malam Bashir, muna barka da zuwa.
To, masha Allah, barakallah.
Haka kuma akwai Dr. Muhammad Bello Abubakar na Kwalejin Kimiyya da Kere-kere ta Abdu Gusau da ke garin Talata Mafara, wanda a satin da ya wuce wasu lalurori na aiki sun sa bai shigo ba. To amma dai wannan sati Allah ya sa ya samu shigowa a cikin zauren. Dokta, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu ƙara shaida mu masu kallon mu cewa kuma mun ba ku dama kamar da muke ta faɗa muku a kowane lokaci cewa ku yi amfani da lambobin wayar da kuke gani a fuskar akwatin talabijin naku domin ba da taku gudunmawa a cikin wannan shiri ta hanyar rubuto rubutaccen saƙo game da abin da ake tattaunawa, ko kuma ba da shawara, ko kuma zaɓan muna wani maudu'i da kuke ganin cewa ya kamata a ce mun tattauna shi a cikin wannan zaure. 'Yan kwanakin nan wata 'yar hatsaniya ta kunno kai ta diplomasiya tsakanin Najeriya da ƙasar Canada sakamakon hana wato takardar izinin shiga ƙasa, wato visa, da ita ƙasar Canada ta yi ga wasu manyan jami'an tsaron Najeriya da suka haɗa da babban hafsan tsaro na Najeriya, General Christopher Musa, da wasu manyan jami'an tsaron Najeriya. Wannan abu, kamar yadda muka ta gani, bai ma ainihin gwamnatin Najeriya daɗi ba, har wasu manyan mutane sun hito suna ta maganganu game da cewa an ci zarafin Najeriya da dai abubuwa masu kama da wannan. To amma ita ƙasar Canada ta faɗi Dalilanta na yin haka, da cewa akwai wayansu ka'idodi da ba a cika ba, wanda yake kuma ga tsari ya kamata a ce an cika su, wanda yake bai yiwuwa a fita batun su. Malam Bashir, ya za ka yi mana bayani game da irin wannan? Shin ya kai ga cin zarafi ne ko dai ya ka ga abin?
To, abubuwa suna ta faruwa a Najeriya, wani lokaci ma sai su ɗaure maka kai. Kamar ana cewa sojojin nan za su je ne ganin wasar winter a Canada da kuma girmama tsofaffin sojoji, fallen heroes haka, 'yan mazan jiya. To, abin da zai baka mamaki, mu dai nan irin wannan wasa ta winter an ce ba ma yin ta a nan Najeriya. To kaga abin da ba ma yi, mu tashi mu kwashi kusan mutum 70 mu je da su ƙasashen waje. Saboda ɗaya muna da kuɗi, kuɗin ban ma san me za mu yi da kuɗin ba. Kaga wannan almubazzaranci ne. Idan aka dubi ƙasar nan, mutane suna ta neman abu suna bakin salati ya gagare su. To kaga ya kamata a ce kuɗin da ake da shi a rinka lallaɓawa. To ita Canada, cikin abin da ya bata mamaki shine kusan mutum 70 kuma fiya jami'an tsaro. Sai suna ganin ba dai yaƙi ake da Najeriya da Canada ba, ba can wani abu za a je a yi ba. To don me za a ce a ɗauki mutum har 70? Kuma kamar da ka yi bayani, suna ganin ba a haɗa kai ba, a biyo ta hannun ma'aikatar ƙasashen waje, kula da harkokin ƙasashen ta Najeriya ba, wanda shine ƙa'ida da ya kamata idan delegation mai yawa irin wannan zai je, domin ma in suna samun ma diplomatic passport haka da visa ma. To kaga irin waɗannan kalan abubuwa za su baka mamaki. Najeriya ƙasa ce ana cikin halin ni'yasu, mutane na nema a basuka bakin salati. Yau da a ce za a je Canada ne a koyo da za a yaƙi 'yan ɓarayin dajin nan da 'yan Boko Haram, mu ba mu da damuwa. Don duk abin da za a je a samu wani tallafi, ko a ce ta Canada tana son ne a je a tattauna, a ji inda aka kwana don su ba mu ƙarin gudunmawar makamai ko kuɗi don a zo na a taimaka ma jami'an tsaron mu. Duk wannan abu ne mai kyau.
Ko kila buɗe masana'antu.
To ko masana'antu, tunda da ya sha jami'an tsaro ne, mu tsaya na ɓangaren tsaron dai. To kaga da mu da daɗi za mu ji. To amma a ce wai a tashi a je kallon wasa, to wasa mutane yunwa ta da mutane. Yanzu nan da muke magana da kai, azumi na zuwa. Babban abin da ke damun talakan Najeriya, ina zai samu abin da zai sahur, ina zai samu abin da zai buɗe baki, musamman ina magana akan musulmi. To kaga ashe ƙasa ce wadda abin da ya kamata yau ko naira biliyan 1 ce, maimakon a je a kashe ta ta hanya, in aka sa ta ta hanyar raya ƙasa, to abin sai ya tasiri. Don haka ina ganin suna ta ɓaɓatu jami'an tsaro. Nuhu Ribadu, National Security Advisor, ya tashi ya ta maganganu, ya ce ma to hell with Canada, ta je ta faɗa ma wata ko duk ta je can ta je ta gane. Ba diplomasiya ba irin haka. Canada babbar ƙasa ce a duniya. Ko ba jima sai Najeriya ta nemi wani haɗin kan Canada akan wasu abubuwa. Ya abu ya faru, kamata a tsaya a dubi me yasa ya faru. Shi ma ministan tsaro na ƙasa Matawalle shi ma ta maganganu haka masu zafi akan wannan. Ina ganin idan dukiya ta ɓace, bai kamata hankali ya ɓace ba. Ya abu ya faru a duniyar ilimi, ilimi za a sawa, tattaunawa, sai a gano me ya faru, ya za a yi gyara don gaba. To kuma kaga in ma a ce an ya kamata a bi ta hannun ma'aikatar harkokin waje ba a bi ba, to ya kamata jami'an da ke da hannu suka tsallake ma'aikatar harkokin waje a ce an masu horo. Don wata ƙasa ce da aka ci gaba haka za a yi, da ka ƙi bin ƙa'ida, to kai kuma sai ka san cewa baka bi ƙa'ida ba. Za a ɗaukar maka matakin da gobe ko wani gani ya san cewa ga ƙa'ida da ya kamata a bi. Sannan fiye da komai shi yasa ake rena mu a Najeriya. In za mu zo mu yi abubuwa, mun saba ƙasar mu babu ƙa'ida. Dan Najeriya inda kana da kuɗi yau, har talakan ma ko abin da ya ga dama ke yi. Yanzu kana tafiya da abin hawa, za ka ga wani kawai ya aro hannu. In baka ankara ba, ku zo ka taho mu gama. Ƙasa ce wadda yake gyara ta sai dai Allah subhanahu wataala shi da ya halicce ta. Amma mutane suna abin da suka ga dama yi. Ga a nan komai babu ka'ida, ga social media nan ta zo ta ƙara lalata abubuwa. Kamar kwanakin nan ma in ka lura da wani malamin da ya je kira wata yarinya, ta je ta same shi hannun Kwara, ita ma ya Kwara ce, ya zo ya halaka ta. To duk kaga ba shi ne maudu'in nan ba, amma ina magana ce na iya abubuwa bisa son zuciya. Duk ya kamata a ce Najeriya yanzu muna bin ka'idoji na abubuwa don mu kare mutunci kanmu. Su ƙasashen duniya suna auna ku ne ta hanyar bin ka'idoji. In ka kula da su America, su Ingila, kana keta doka, komi matsayinka, to kana gane cewa ka keta doka. Ko mota ka hau ka zo kai abin ba daidai ba, to can next inda zaka tsaya sai ka biya diya. Dole ka biya tara, in ka kiya kuma su karɓe abin makullinka da kuma ya hau aje a fakin motarka. To ni na gurin Allah ya gwada mana Najeriya ta zama irin haka, ƙasa mai bin doka da oda, mai girmama ƙa'idoji. Jami'an tsaron su ne kan gaba wurin kiyaye doka, musamman sojoji. Abin da san sojoji, ina da abokai da dama sojoji, na san mutane masu son bin doka da oda.
To ban san wanda ya mislead nasa ba, ya ƙi ba su shawara mai kyau ba, suka je neman biza nan ba tare da jami'an hukuma bi ta hannun ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ba. Da haka wannan kuskure an riga an yi shi, kuma yana da kyau mu kare mutuncin mu ga irin ƙasashen duniya. In ba haka ba, za su ci gaba da rena mu.
Madalla. Dokta, bari mu dawo gare ka. Wasu suna dubin cewa kamar tun da kuskure ne kila an riga ya faru, maimakon a hito kai tsaye a ce an hana wannan takardar shiga ɗin, wanda shi ya jawo duk waɗanga maganganun, da kila an bi ta diplomasiya ba tare ma da wani ya sani ba, a hankaltar da su cewa to sai su je su karɓo takarda kaza daga ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje, kamin a abin da duk abin ya wuce salin alin. Ya kake ganin irin haka?
To, kamar yadda al'amari yake, kamar yadda shi Malam Bashir ya faɗi, MD, kamar su ƙasashe ƙa'ida suka ba muhimmanci, ba mutum ba. Komi girman mutum, ƙasa da doka ta hi shi, don rayuwar shi ma bisa ga doka take. So su suna ganin ba wani abu ne in an kai kuskure su nuna cewa gashi an yi kuskure, kuma ba sai sun tsaya wani fadanci ba. Kamar yadda mu muke nan Najeriya, akwai abun da in ya hito ba a iya faɗi ne, in na wani babba ne sai a koma fadanci har ya zama tsegumi ya shiga. A gaskiya haka da suka yi, sun yi abu mai kyau, kuma darasi ne wanda yake ita ƙasar Najeriya kamata ta ɗauki darasi. In ita tana ma wasu wannan rashin daidan ta bari su shigo, to an gwada mata ba haka aka yi ba, sai su gyara. Su ma in wasu za su shigo Najeriya ba daidai ba, sai su ma su ɗauki mataki su hana. Amma babban abun da an matsala, kamar yadda MD ya faɗa, gaskiya halaye na 'yan Najeriya, na 'yan ƙasa ma da gwamnatance kenan, ya zama kamar ɗayansu. In dai jami'an gwamnati za su iya tashi su yi abu ba su bi ƙa'idar da ya kamata su bi ba, ta abi mataki-mataki. Sannan ma kana jami'in gwamnati mai daraja irin jami'in tsaro, kana da ka shiga wata ƙasa ma ba tare da muhimmanci ba. Ai in ka bi abin da an ka ce, kama in sai an bi ta external affairs ɗin, to za su shiga da muhimmanci, za su samu komi nasu diplomatic abun nan. Sannan ya kamata ma a ce inda embassy ɗin Najeriya ta Canada ta sa hannu, ko shi ana iya kai ƙarshen wannan al'amarin. Kamata kilan ko su kawai sun dai abun ne ganin akwai isa kamar munan wurin ba. To ga kowace ƙasa akwai tsari duk duniya, da an kauce ma tsari an shiga lalura. Kuma wannan tsarin ba kowa zai iya tsayawa don wurin gabatar da shi ba. A kai tsaye ne, abu kaza ba a yi ba, kawai an tsaye da shi. Kowane ne suna iya haka nan. Saboda haka abin da a daidai shine wannan abun ya zama matashiya, kuma ya zama ilimi ga su gwamnatocin Najeriya na su kula. Sannan sun san inda an kai toya suke yi in za su tafiya. Shin sun yi haka nan yanzu? In har sun yi ne an kai masu wani abu, sannan su ce ga wani abu. In kuma akwai inda an ka kasa, kamar yadda an ka ce, to sai a koma a gyara. Bai dace ma har wasu suna mai da abu siyasa ba. Hulɗa da ƙasa da ƙasa ba hulɗa ba ce ta cikin ƙasa. Wani in ka mai da martani, masoyi ne ma ƙin ka zai yi. Sannan kuna hulɗa arziki, kowa na ƙaruwa da wani. In ka ce ka rinƙa mai da martani wai kamar kare ƙasa, kamar fadanci ne, cewa in an taɓa ƙasar ka fadanci ne kawai. Saboda mu abin da muka so mu gani, in an taɓa Najeriya, jami'an Najeriya ko kuma shugabannin Najeriya suna kumfar baki wurin sata kuɗin Najeriya. Shi muka son mu ga suna nuna kumfar baki, ba wai don an ce ba a yi daidai ba. In an ce ba a yi daidai ba, sai a ce to ina daidai, sai a gyara. Abu ne mai sauƙi. Amma a zo mutane na abin da ba su ba ne kuma a ce wai dole sai an maka. Ba Najeriya ba ce, kuma mulki iyakarka ƙasarka. Ba ka da wata ƙasa ka ce za ka yi mata kaza, wai ka faɗa mata maganar banza, ba shi ba ne. Dole ne mutuncinka, kowa ba wanda ya ishi kai ne yanzu ga duniya. Wanga dai yanayin da ake ciki na globalization ɗin, ba wanda ya ishi kai ne. Dole ka nema nan, dole ka nema can, sannan ko shawara ko wani abu dai. Sannan ƙasar nan Canada ɗin nan tana cikin ƙasashe masu sauƙin ba da damar biza da dama. Ɓangaren da cikin ƙasashen duniya maya tana cikin mai ba da sauƙin biza, ta ba ta da wahala. To haka nan dole akwai wani abu wanda an ka kasa ko an ka so a nuna isa ko gadara, sun ka nuna ba haka ba ne. To haka nan yanzu ya zama darasi, sai a gyara. Yanzu a nema gaba a gyara. Sannan kuma mu in muna yi, ƙasar mu in tana barin a shigo da wannan kurakuran, to ita ma sai ta gyara don ya tsaye da mutuncinta, ya nuna kuma ta san abin da take.
Wato kenan nan ma su kila waɗanda suka hito suna kare abin, suna nuna kumfan baki, kamar su kansu sun nuna kenan ba sun jahilci yadda ya kamata ya hulɗa.
Ba su Ba haka ba ne ai. Kowane, ai na ga kamar misali shi wani comment da ya ma wani shi ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro ne, ya ce mai ya azarbaɓi, harka ce ta shafi hulɗar ma'aikatar ƙasashen waje.
Komi masanin shi wanda adda haƙƙi shi a daidai a bari. Inda harkar tsaro ce ya sa baki da ta yi sauƙi, amma ba ya zan baka zama kana nan ka ce ko ina kai sai ka yi magana, ba haka nan. Eh, kamar ya nuna cewa wasan yara, gwamnati ba wasan yara ba ce, ko kuma ita gwamnati an san siyasa ce, gwamnatin siyasa ce, amma ita shi mulkin ba siyasa ba ne. Akwai tsari gare komi, akwai tsari. In ba a shigo wurinka ba, ka tsaya bakin inda a wurinka. Amma wannan duk da zaka ba da masaniya, shi external minister na ƙasa, hulɗa da ƙasashen waje, ya hi ka sani. Sannan ƙasashe duka, doka ce ta duniya, ana mutunta waɗannan embassies ɗin, hukumomin ana ko laihi kai ka shiga embassy na kwasa ka tsira ba a faɗa maka. Haka nan bai yiwuwa saboda wani neman wani suna kawai a tashi a ta maganganun da ba su ba ne. Ana iya yin wata magana ta zama ta wahala wurin gyaranta. Illa dai kawai abu a bari wanda shi masanin ya yi. Sannan kuma kowa magana za a yi, a nemi masana. Ai akwai embassy, Nigerian embassy kana, sai a nemi su tambaya mi ne, me yasa ya faru. Sai ma martanin za a mai, sai a mayar da bayanin da sun ka ba. Ba a zarbabi, kamar yadda MD ya faɗi, ba a son wucewa gaba. Abin ka kaka iko da shi ban da wani.
To masu kallon mu, muna fatar kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma, kuma kun ji yadda muka tattauna game da wannan matsala da hatsaniya da ta zo, wadda kuma kamar yadda bayanai suka gabata bai ma kamata a ce hatta kai ga irin haka na wasu sun hito suna ta faɗan maganganu game da wannan al'amari ba. To muna fatan za a gyara. Kamin mu ci gaba a cikin shirin, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To alhamdulillah, muna ma masu kallon mu barka da dawowa a cikin wannan zaure. A maudu'in mu na gaba maudu'i ne da zai yi magana kan abubuwan da suka faru shi ma kwanan nan a nan cikin jihar Zamfara. Musamman al'amari wanda ya shahi harkar tsaro, kuma siyasa ta kunno kai a cikin lamarin. Wato kwanan baya ne gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya ba da umarnin cewa gwamnati ta dakatar da dukkan wani taro na siyasa, dukkan tarurrukan siyasa ta dakatar da su har sai da hali, musamman lura da irin mutane suna cikin wahala ta 'yan ta'adda, wanda yake cikin ɗan tsakanin nan an kai an yi kwanaki ana jere ana kai hare-hare a ƙaramar hukumar mulki ta Maru, musamman a garin Maru, wanda kuma a wannan yankin ne aka zo kuma har yanzu aka ce a gudanar da wani taro na siyasa na ɗan majalisar wakilai mai wakilta wannan yankin, wanda ya zo ya haɗa wani taro don bukin shekarar shi 2 a matsayin wakilin jama'a a majalisar tarayya, wato House of Reps. To wannan ya jawo maganganu da dama, wanda su ita gwamnati tana faɗin cewa ta yi ne don kiyaye rayukan jama'a. Ita kuma jam'iyyar adawa ta APC tana ganin an yi ne domin a ci zarafinta, an maida abin siyasa. To wannan dai ya kawo abubuwa da dama a cikin shi. Malam Bashir, bari in sake komowa gare ka. Shin duba da irin dalilin da yasa aka yi wannan, aka ba da wannan umarni, da kuma su irin yadda jam'iyyar adawa suka fahimci abin, me ka gani, me za ka ce game da?
To ko a tsarin mulkin Najeriya da tsarin dokokin zaɓe, yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Dama lokacin siyasa idan ya zo, ita hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, tana ba da lokaci ce a fara harkokin kamfen da abubuwan siyasa ganin har a jefa ƙuri'a. Da wata 3 ne, amma wannan zaɓen da ya wuce na baya na 2019 an mai da shi wata 6. To kaga yanzu ko in ka duba ko shekara 2 ba a cika bisa kan mulki ba. To don haka ya daga ce da mai kallo ya kalli abun. In dai ka kalli abin bisa ka'idoji da doka da oda, bai kamata a ce yanzu ana tarukan siyasa ba. Amma in ka kalli kuma ɗabi'a ta 'yan siyasa, shi ɗan siyasa kullum cikin siyasa yake. Ba zan manta ba, a An shiga irin wannan lokacin wata 6, hukumar zaɓe ta ba dama a yi harkokin siyasa. A wancan lokaci shi ma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ce ya yi Executive Order 10, ya ce lokacin ya hana tarukan siyasa, saboda shi ma abin da ke ga lokacin rigingimun siyasa sun zo sun afku. Shi ko daidai lokacin ɗan adawa Dauda Lawal Dare a lokacin ya riga ya shirya zai taro a nan Gusau. Duk sun kashe kuɗi, sun kira mutane, sun ce su ba za su daina ba. Shi kuma ya ce bai da ai ba. Aka yi kikaka. Mu ƙarshe ma sai da mun ka zama abin ya shafe mu, muka je ɗauko labari don mu gani ko ai compliant ko ba compliant ba. Aka yi taro ko aka ƙare. To ƙarshe dai abu ya zama rikici, har shi wancan tsohon gwamna Bello Matawalle ce duk ya rufe mana kafin mana watsa labarai. To kamar yadda dokta ya bayani yanzu, babbar matsalar da ake samu ga wasu mutane irin shi da wasu ire-iren su, ba wasu akwai hurumi ba. Ga wancan lokacin shi ya kamata na kusa da gwamnan sa goya mai cewa ba hurumin shi ba ne ya ce ya rufe kafa watsa labarai. NBC take da na hurumi. Yau ko shugaban kasa bai wasu iska ce ya rufe kafa watsa labarai, sai dai ya ba ministan watsa labarai umarni, shi kuma ya ba NBC. Kuma saboda a nuna akwai doka, sai an bi ka'idoji a ce ga dalili kaza da yasa. Dan ɗan jarida ta ɗauko labari bai zama laifi gare shi har abada. Yanzu haka ana yaƙi a Ukraine, ai kaga yaƙi ba shi abu ne mai kyau, amma 'yan jarida suke ɗaukowa suna yaɗa mutanen duniya. To a lokacin kaga da shi Dauda ya taron nan, abu ya zama fitina. Aka ce ma an rufe kafin mana watsa labarai, sai da aka samu sauran hukumomin da suke na masu ba da matsin lamba na duniya, tun daga ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa, ƙungiyar editocin Najeriya, National Press Institute da dai sauransu dai. Kowa ya ce wannan kurakurai ne ba a kyauta ba. Shi ma DG na wancan lokacin na NBC ya yi magana, yana ƙasashen waje ma, Balarabe Ilela, ya yi magana cewa ba hurumi ba ne na gwamna, don haka mu ci gaba da aikin mu ko jami'an tsaro su ba mu dama. A nan ma ya kamata mu ƙara ainihin ƙara godiya ga hukumar tsaro ta DSS, don su gaskiya sun taimaka mana, sun ce mu je mu yi aikin mu, in ma akwai wani abu ko kira mu mu kira su, za su taho sai bashi bayani. To kaga irin in kamar yadda na fara bayani, in an ce doka da oda bai dace ba, amma a siyasance shi dan siyasa kullum cikin siyasa ake. Kuma ni da a ce ina cikin masu ba gwamna shawara, da na ce ƙyale sai taron su, saboda shi dan siyasa abin da yake so kana taro je yayi, ya kama ya samu galaba a kanka. Kaga yanzu abin da suke kallo a hana taro sun je sun yi, don haka umarnin gwamnati a wurin su bai da tasiri. To don haka abu ne dai kawai kamar da ga maka, ya danganci magana mai magana da sharhin mai sharhi da kuma da ɓangare mutum yake inda yake magana. Doka da oda kan bata bari yanzu a yi siyasa ba, ba lokacin siyasa ba ne gaskiya. Kuma musamman ma idan aka yi la'akari da cewa akwai matsalar tsaro. To don haka ɗin shi gwamnati nan, a wannan yankin, shi gwamnati nan yake gani ya kamata a daga abun nan. Su kuma suna kallon kamar su ne ake nufin a hana su siyasar su. Don haka ce sai sun je sun yi. Shi Zanna kana ji yana cewa ma shehi ya haife shi, mutum yare na shi, haka shi ba san shi da tsoro ba. Da haka da wannan kalar abubuwa wanda suka ba gwamna wannan shawara da gaskiya ni dai ba su kyauta ba, ni dai a nawa ra'ayi.
To, Dokta, ka ji abin da Malam Bashir ya faɗi, ya ra'ayi game da wannan al'amari. Ga naka hange, kana tare da wannan ra'ayi na cewa da a ƙyale su ɗin, ko kuma kana ganin tun da ita gwamnati ya kamata a yi a ce an nuna tausayi ga mutanen yankin nan, tun da an ɗauki mutanen su an kakkashe wasu an abin nan, kuma lokaci guda kuma a ce a zo a yi musu taron siyasa?
To ni ga nawa gani, kamar aje magana tausayi. Yanzu inda mun kai to magana da muka yi kenan, maudu'in da muka yi magana, mun yi magana rashin bin ƙa'ida. Shi shugaba ko jagora duk inda yake, shi a daidai ya nuna shi shugaba ne kuma jagora ne ta bin doka, wanda yake mu Najeriya sai ya zama opposite. Idan mutum ya isa Najeriya, shine ya nuna cewa ya karya doka, shi ya isa ta. Kana gani ko a cikin gari za ka ga inda ba a bi, kana iya ganin jami'an tsaro da uniform ɗinsu sun biyo. Ko lokacin da gwamnati da ta wuce ta sa dokar hawan mashin mutum biyu, sai ka ga jami'an tsaro su biyu bisa mashin sun hau. A taƙaice dai shi jami'in tsaro ko kuma wani mai ƙarfi wanda Allah ya ma ɗaukaka Najeriya, to shi ba doka ba tashi ba ce. Haka suka ɗauka. So in ka aje wannan ka duba, za ka alaƙanta shi wannan abun da tasirin ko kuma tarihin mulkin jihar, wagga jihar. Duk inda an ka hito tun kusan 1999 da an ka fara mulkin Yarima, kusan shekara 8 da Yarima ya gama ba radda ba a siyasa. An gama mulki, an gama zaɓe, amma kullum cikin siyasa ake. Yau a yi wancan taron, gobe a yi wancan taron. So shi a cikin hankalin mutanen Zamfara, wanda shi ya sa ko da wani abu ya taho akasin haka nan sai aka kamar baƙo ne, saboda ba a saba ba.
Mahi yawancin mutanen Zamfara masu harkar siyasar nan an mai da su ta nan suka ci, ita a sana'arsu. In ba a yi gangamin mu ba su samu, ko kuma samun suka raguwa kai. Amma in za a yi gangamin, za a raba kuɗi, ku taho da mutanenku da motoci da mi da mi a zo a yi wannan al'amarin. To duk da haka, kaga kamata yi shi shugaba ya kiyaye da abin da ya kamata a yi. Kamar yanzu yadda gwamnati ta ce ba a yi, a ni ga nawa fahimta babu mishkila. Ko da an ƙi bin dokar, abin da a haƙƙinta ta ce a yi, ta ce ka a yi. Kamar yadda MD ya ba da ya faɗi cewa lokacin su ma an taɓa haka nan, Talla ya taɓa haka nan, kuma su gwamnati mai ci yanzu lokacin suna kamfen su ma sun kai. Ita abin da a haƙƙin shugaba ya faɗi ga da abaki. Amma akwai illa wurin hidda doka ba tare da aiwatar da hukunci ba. Saboda abin da ma aka ce ma doka, inda aka ce ma law, duk abin da bai da sanction, bai da hukunci, to ba doka ba ce. Kamata ya doka ta zama in an ce in kai kaza ga hukuncin kaza. Kuma hitar da dokar ba a ɗauki mataki ba na iya bijire ma koyar da bijire ma doka. To abin da ya dai ala kulli halin, a wasu lokuta ana duba ya ake ciki, sannan menene maslaha, mi za a iya kai ƙarshe ne cikin sauƙi. To duk abin da an haga zai haddasa hitina, to ana mai dibi na sauƙi don kada ya shahi talaka. Don da ƙarshe talaka zai sha. Su manya ko kuma ita gwamnati ba abin da za a yi mata. Sannan wanda kilan ya abin nan shi ma kilan na ganin ya isa ƙarfi gare shi ma da ƙarshe ba wani abu za a yi masa ba. Amma waɗanda ake kewaye ɗin da baya su abin zai shafa. Ko kuma ma bai shahe su ga hili, bai shahe su indirectly, a riƙe wani a ce ai an ga wani, an ga wani, radda wata dama ta samu kuma a ce za a yi mai aibi. To dai abin da ya fi sauƙi shine kowane ɓangare mutum yake, kamata ya nuna cewa shi ɗan ƙasa na ƙwarai ne. Haramun ne a yi taron siyasa. Sannan in za a yi biki na birthday ko wata shekara ko wani kewaya, hall ake samu, wuri ake samu. Misali mutum abu ne ba gangami ba, don wanga kamar an shigo da harkar siyasa indirectly. Kuma abin da ƙarin matsala abun, akwai gaugawa ga ɗan Najeriya. Gaugawa har an ga na wani lokacin ya ƙare a sake zaɓen, ganin aka yi akwai nasara bisa ga ta yadda abubuwa. Shi al'amari in Allah ya tsara shi cin mai za a yi. Gaugawa ba ta sa ran, ba ta hana a kai mu al'amari. Saboda mu yanzu muna kamar yanzu jihar Zamfara mun ga misalin komi. Ba rikicin da ba a yi ba ko dibin da ba a yi ma gwamnati ta yanzu ba. Shi mai martaba gwamna Dauda Lawal an ganin cewa aka yi ba za a iya kai. Kuma Allah ya nuna yana iya kaiwa. To saboda haka nan shi gaugawa cewa sai ka jawo jama'a ba su ba ne. Kuma duk abin da aka gani tare da 'yan siyasa bai tare da su, amma Allah ya nuna haka nan shine. To shi mai tafiyar da abubuwa ne. To ya rinka haƙuri ya bi, ya koya mana tare da shi doka. Saboda mi? Saboda ko ba komai shi yanzu gwamna shina ƙoƙari wurin koyar da tarbiyya da doka ga mutanen shi. Saboda bai har yanzu da an kai yadda mun ka saba ganin ana rikicin siyasa ko rashin arzikin siyasa, gaskiya ya ragu, ko kuma in ce da wahala ka gan shi. Da za ka ga akwai runhuna da aka yi na 'yan siyasa, 'yan irin samarin siyasa suna suka so a kunna rediyo, a kunna abin ga a tare su yadda aka ga dama.
Da shaye-shaye.
To amma yanzu kaga cikin iyawa Allah abin ya ragu, ko kuma da wuya ma ka ce wani wuri ka ce gashi. To shi abin da aka nema ga shugaba, koyo shi nuna shi na kirki ne kuma mai nuna kirki ga al'umma ta. Tabbas gwamnati ta yi a karanta. Shi kuma wanda ya yi al'amarin kamata ya shi ma ya duba, iya duba shi, ya ga cewa shi fa jagora ne, kuma cikin gwamnati yake, kuma bai buƙatar wata ran shi ma ko da ya samu dama a yi mashi haka nan. Ko yanzu da yake bisa ga wakiltar mutane, ya a mai rashin mutunci bai son hakan. So duk abin da ba ka so ga kanka, to ka kiyaye hangen da za ka kai naka buƙata ce ta yaya ta siyasa. To in mutum ya dogara ga Allah, sai Allah kai shi inda ma bai zata ba. Amma tarbiyyantar da mutane su bi doka abu ne mai kyau. Sannan tarbiyyantar da mutane su bijire ma doka, to bai cancanta ba, bai kyautu ba, musamman ga wanda Allah ɗaukaka ya kai shi wani wuri. To ya kamata a kula don a san abin da yi shine a daidai a ga al'amari.
Malam Bashir, bari in sake koma gare ka kamin mu je hutun takaitaccen lokaci. Wato ga irin yadda ka ba da naka ra'ayi, mai yiwuwa kila kana tunanin, ka san an ce magana ita kanta tana da lokaci da ya kamata a ce in an yi ta za ta yi hitar da ma'ana bisa ga wani lokaci. Wato kana ganin kila da ba wannan lokacin da ake gudanar da irin wannan bikin ba, kila da an bari kila sun ƙare abubuwansu, aka zo aka ce to shikenan an rufe taron siyasa.
Kana ganin kila da ga naka shawara kila da kila haka aka yi da duk bai kawo wannan?
Eh, ai in ka lura su taron nasu na tsokanar magana ne za a zo a tunda ai yanzu ma shi bai kai shekara 2 bisa mulki ba, House of Reps. Ai kusan watan 6 aka rantsar da su. Amma suna ganin ne kamar suna a jawo ra'ayin mutane, ko ba ka gane ba. To tunda akwai wani fada sai a ƙyale su. Inda an ƙyale sun ka sai a gane cewa to ba su iya hana komi, kuma sannan ɗin duk dai harguwa ce, amma suna ganin kamar ana jin tsoron su. Sannan na biyu kuma Madalla, ko da an ƙyale su da sai sun yi, sai a fito a ce ba su da tausayi.
sai a ce an hana taro.
Ita jam'iyya ta mai ci ta fitar da cewa to wannan rashin tausayi ne, irin kalar mulkin su ne, an kashe mutane sun zo sun yi taruka. Kaga wannan ɗaya ma a siyasance an masa lahani. Sannan kuma akwai wani aboki na alkali ne, yakan ce min haramun ne ya alkali ya zartar da dokar da bai ya yi hukuncin da bai zartarwa. Kaga yanzu misali a hana sun zo sun yi, kamar dokta ce kuma babu wani horo. To kaga yanzu kenan an koyar da bijirewa kenan. To da haka ni ina ganin damu da lokacin da muke cikin gwamnati ne muke ba da shawara. Mu mun saba lokacin tsaya mu gwada mai rima abu mu ce wallahi bai dace ba, ran shi ya ɓaci, mu yi tsaye mu tara mai, ƙarshe za ka ga ya haƙura. Saboda kai in kana da mai gidanka yana bisa mulki, ko shi abin da za ka hango shi bai hango shi, saboda shi shi kaɗai ne rayuwar shi. Ko ina ko ina shine gwamnan jihar Zamfara, ko ina abubuwa sun dame shi. Amma kai da yake ƙarami kana a zauna kai tunani kuma kana jin maganganun mutane, sai a zauna a ce ma gwamnati ranka ɗaya muna ganin wannan kamar kaga yanzu kamar ana ta cewa kamar daga shi Bunguɗin ne chairman local government shi ke ganin don me za a je a taron nan. To kada sai a gwada a chairman na local government kada ya damu. Duk kamar yadda kashi dokta ya bayani, in mu matsalar mu da muke samu siyasa fadan ciya mu yawa, ba mu kallon don kullun shi mai basira mai kallon ƙarshen al'amari ba farkon shi ba. Yanzu ka ƙarshen al'amari sai yi taro, to ne wani ce zai goyi taro kuma an kace a hana shi, ai abin da tuna ko yayi ba a yi komi. Kaga wani salo kuma na rena hukuma kuma shi kuma ya taso. Don haka ni ina ganin kamar da na bayani a ra'ayina nake cewa da ƙyale su an kai sun kai ba su canza komai. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, duk mai hankali ya ga ayyukan da yake yi, ya san mai da wani jihar Zamfara. To tunda Allah ya taimake ka ya maka jagora kana ta ayyuka, mutane suna amfana, kuma ka canza fasalin jihar Zamfara karo na farko abin da ba a saba gani ba. Ayyukan kaɗai ka je ka fa sai in sheka. To da haka yi wannan kalan mutane na tsokanar fitina a ran kawai da kai ana ƙyale su. Dama ta siyasa akwai masu tsokanar fitina. To waɗannan kalan abubuwan tunda shi Zanna ya riga saba, ba mutum ne mai tsoro. Aka kula shi da Matawalle ce a kama shi Kaduna sai da yake ada da Matawalle, sai da Matawalle ya zama gwamna shi ma na Kaduna, Matawalle na cewa ai Zanna da shi ake kaza, har tura jami'an tsaro a kama shi. Kaga mutum ne wanda shi ya riga ya saba, ba tsoro gare shi ba. Sannan kuma shi kan shi ka su Matawalle haka ba shi goyon baya, ai ko su sun taɓa samun saɓani da shi. Don haka ni ina ganin na wannan abubuwa tunda ko an zo suna ganin demokradiyya ce, jihar su ce ta Zamfara, su 'yan jiha ne, da su je su yi iyaka sun kare a yi bayani illolin da ke cikin taron da sun kai. Kaga shi talaka mai jiha ƙuri'a mai hankali ne zai gano lalle akwai illa, tunda kamar da an kai bayani an kashe mutane Maru, ana kashe mutane. To ba lokacin da ya kamata yanzu, lokacin da ya kamata a je a yi jaje, musamman shi ai ina jin Maru Bungudu sannan ne mazaɓar shi, ko shi ya kamata masu ba shawara shi Zanna su gwada mai cewa wannan taro ba lokaci ya kamata a yi shi ba, ya kamata ya tausaya ma wanda sun gajiya mashi ƙuri'a ya zama ɗan majalisar tarayya.
Masu kallon mu, muna fatar kuna biye da mu a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Kuma da wannan ra'ayi ne kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu dawo mu dora da maudu'in na ƙarshe a cikin shiri.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin zauren. Muna fatar kuma kun dan huta, an dan kurɓa ruwa kamar yadda mu ma muka je muka yi. Kada a manta dai, wannan shiri kuma akan baku dama ku shigo cikin shi ta hanyar baku lambar waya domin rubuto rubutaccen sako don bayyana naku ra'ayi da kuma ba da shawarwari da ko kuma zaɓar muna wani maudu'i da ya kamata ce mun shigo da shi a cikin wannan zauren mun tattauna. Muna fatar za a yi amfani da wannan dama domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan shirin na Zauren Al'umma. Dokta, bari in fara da kai ga wannan maudu'in namu na ƙarshe. A kwanakin nan da suka ɗan wuce an yi wani taro na ƙara juna ilimi a garin Abuja, inda kuma a cikin wannan taro an ta yin kiraye-kiraye na cewa ya kamata hukuma ta ba 'yan Najeriya damar mallakar makamai don kariyar kai daga hare-haren 'yan ta'adda. Me kake ganin ba da irin wannan damar zai iya haifarwa ga al'umma?
Ni ga nawa gani, irin wannan ba da wannan dama kamar tarwatsa ƙasa ce. Shi ala kulli halin dai, shi laihi ana yin shi ko ina, ba inda ba a samun masu laihi. Ƙasashen ma da ake gani manya ne irin su America, irin su Ingila, akwai criminals, akwai masu laihi. To samun mai laihi ga ƙasa ba shi zai sa a kai wanga matsayin ba. Bai yiwuwa kasawar wasu ta zama ta shahi ƙasa baki ɗaya. Inda kasawa wannan kawai kasawa a jami'an tsaro ne, su a daidai su kai ƙarshen wannan abu. To in ba su kai ba, sai a ce a ba kowa dama. Ɗan Najeriya muna da matsaloli da babban matsalar da a gare mu ta ganin wannan abun bai cancanta ba shine matsalar ilimi. Ba mu da masu ilimi da in ana duba abin ga ka'idar ilimi, za ka isko masu ilimin mu kaɗan ne.
Ko kuma ba aiki da ilimi.
Shi yasa muka samun wahala a ilmance ma, saboda yanzu ana duba drop out na makaranta don wa'anga wasu yadda ake samu daga waje, ana duba shi ne kan rashin karatun da muke da shi. A turar da a ce wai har basic ilimi ma a ce ya zama compulsory, kaga har a ce an tilasta shi ga doka, ka kenan babu shi kenan. To inda duk kake da jahilci da yawa, to gaskiya cewa a ba mutane dama don ɗaya akwai rashin zama lahiya ko a riƙa bindiga, to kama rikici ƙasar ne gaba ɗaya. Abin da a daidai a yi, shin mi ya kawo wancan abun na farko, shi a daidai a yi magani. Sannan mi a daidai a yi? Tunda ko America da suke da wannan damar, duniya ma gaba ɗaya ba kowace ƙasa da damar kowa riƙa bindiga ba. Na ɗaya kenan, saboda halaye na ɗan adam daban-daban ne. Wani Allah ya shi da hushi, wani Allah ya shi da haƙuri. Sannan mu yadda muke Najeriya da mulki, yadda 'yan ƙasa sun ka sakwarkwace ba a bin doka. To idan an ka samu bindigar, to ina ganin ga ɗaya rana kashin da bandit ka yi sai an lunka shi so miliyan ba iyaka. Don haushi ɗaya mutum zai ba wani kawai halbe shi. Muna da wannan saboda mu saba, ba mu san doka ba. Mutum in ya yi laihi bai damuwa da doka. Yanzu abin da muka gama haɗi kenan, matsayin mutum shi ke ba shi dama ya karya doka a Najeriya. To wani ɗan ɗan mai kuɗi ne ko ɗan ɗan mai mulki ne, yayi yadda ya kaso, a tai a yi tsaye a sake shi, waya ɗaya za a bugo a ce a sake shi. Wani ma ɗan siyasa ne, yayi yadda ya kaso, a bugo a ce a rabu da shi. To balle ana da bindiga, zuwa zai ya ci mutunci wanda adda mutunci, ya gaya mai yadda ya ga dama, a tsare shi, ko ya kai hari wani wuri a samu a kuɓuta da kyar, a tsare shi, a ce a bugo a ce a sake shi. To in shi na da bindiga, kaga za a ɓata goma ba a gyara guda ba. So abin da ya daidai dai kawai illa shine in abu ya zo irin wannan, a yi mai karatun ta natsu, a ga wace hanya ko waɗanne hanyoyi a daidai a bi. Ba dama mutane su ɗauki bindiga, to ba gaskiya solution ba ne, kuma gajeren tunani ne, ba a mai dogon dibi ba. Don in an kai wannan, to abubuwan da za su shigo za su rigima, ko wani zai ga cewa ai yanzu ana alakanta akwai masu laifi. To da mutum ya samu dama an bashi, ai ganin zai masu laifin nan duk inda ya gansu, ko ba mai laifin ba ne, halbi ne zai. So a taƙaice dai kawai abin da ya yi shine akwai hanyoyin da ƙasa a daidai ta bi na kai ƙarshen matsala. Ita matsala kuma gaba ɗaya da aka santa ba a iya kai ƙarshen ta gaba ɗaya, illa rage ta akai. Kuma ba duk duniya ba inda ba ya tana, ko inda aka magana cin hanci ma, ko ƙasar da aka cewa akwai inda aka ci hanci, illa dai kawai suna da dokokin da mutum cikin tsoro zai yi. In yayi, in an ka kama shi, a san hukunci za a yi mashi. To mu ba mu da wannan. Mutum nawa yanzu ake tuhuma da laifuka daban-daban, ga su nan wasu an ba da su beli, wasu ma ba a taɓa su ba. Abun ya zama zaɓe akai. In ma za a hukuncin sai an zaɓa wanda bai tare da gwamnati, shi za a zaɓa a yi ma hukunci. To kaga irin wannan bai dace ba. Gaskiya ni ga tunani na, irin ba da dama a riƙa makami ba irin ɗan Najeriya a daidai a ba wannan dama ba. Wanda ya shagwaɓe da rashin bin doka, wanda ya shagwaɓe da cin hanci da rashawa, wanda ya shagwaɓe da rashin tausayi da jinƙai, da nuna isa da izza ga manya, da nuna isa, da nuna cewa su sun ka iya komi, su ka komi. To in an kai wannan abun, to rikici za a yi. Gaskiya abun zai yi illa bisa ga inda ake, don gwamma inda ake ma in ma bai gyaruwar a tahi haka nan da a ce sai an ba mutane damar riƙa bindiga.
Masha Allah. Malam Bashir, bari in dawo gare ka. Ka ji ra'ayin dokta game da wannan al'amari. To kuma in mun ka duba, akwai ƙasashen duniya waɗanda su tun can inda aka hito sun ba 'yan ƙasar su dama su riƙi bindigogi, kuma daga ƙarshe wasu Labaran dai suka zo suka zama iri daban. To ban sani ba dai ko kai irin kana tare da wannan ra'ayi, ko kuma dai kana ganin a'a, ai ya kamata kila a bada bindigogin, a bada damar mallaka, amma da wani sharaɗi.
Eh to, nan ra'ayina ya ɗan so ya hannun riga kaɗan da shi ra'ayin da ya bayyana. Dama inda ake wannan taron, wani taro ne na tsaffin ɗalibai na National Security Studies da ke Abuja. Kuma wanda ya bada wannan shawara, duk da shi ba kai tsaye bindiga ce a riƙa ba, Darakta Janar na DSS kuma tsaro ta farin kaya, cewa ya kamata mutane su zama first line of defense, ma'ana na farko za su fara kare kansu kafin zuwa jami'an tsaro. Ai kawo misalin ko Sayawa ne a jihar Bauchi da kuma wani gari a jihar Bauchi, ce an taɓa zuwa Boko Haram sun kawo masa hari, sun ka fito sun ka tafi na da Boko Haram nan, sun ka ci ƙarfin, sun ka kakkashe su. Sun ka ce, ya ce akwai na sama na ta halbi, shi ma sun ka ce alhabin ka sauka ƙasa mu gama da kai. Ƙarshe shi ma sun kashe shi. Ya ce to wannan abu ya sa har yanzu Boko Haram ba su ƙara zuwa nan ba. Sannan in ka diba ko sanan wasu garuruwa haka, duk inda za ka ga ana daure ana fitowa, za ka ga mutane suna samun galaba kan ɓarayin dajin nan. Ko gwamnan Katsina, Dr. Dikko Radda, kwanakin da yake ce mutane, ce idan kuna gudu, ya ce yaro guda biyu ko uku sun zo da bindiga kun ta gudu, ya ce to kun ga raini sai ya zo shiga. Ya ce in kun tsaya iyaka sa mutum biyu, uku, huɗu, kun samu kun kame su, kun anshe bindiga, kun kashe su. Ya ce gobe kowa sai ya tsoron sake dawowa wajen ku. To don haka shi abin da yake gani, shi wannan jami'in tsaro wanda ni ma na goyon bayan shi, cewa to yana da kyau mutane mu rinka tashi mu ma mu kare kanmu kafin zuwan jami'an tsaro. Domin ka kula, Najeriya ƙasa ce mai yawa, sama da mutum miliyan 200. Duka duka jami'an tsaron mu ko 'yan sanda ba su kai miliyan 1 ba. To kaga ƙasar da ake is be under police, ma'ana jami'an tsaron da ke akwai sun mata karanci, sojojin masu ma sun mana karanci, shi yasa kaga ake samun matsaloli. Kuma dama ba a yi soja ba don ya zo ya faɗa cikin ƙasa, an yi soja ne saboda je waje ya yaƙi ya kare ƙasa daga hari na waje. To kaga kamar shi na fahimce shi, abin da yake nufi mutane su rinka tsaya su yi gardo, su yi garkuwa, su ma su kare mutuncin kansu. Yayin da ana nan ka kila kuma an buga ma jami'an tsaro waya, kaga kuna nan ku kun tare, kuma ko da za a zo za a samu galaba akan barayin. To shi yasa ake ganin cewa lokaci yanzu yayi da ya kamata mutane su fara fitowa fili, su ma su kare ma kansu mutunci kafin, shine first line of defense, kafin zo jami'an tsaro.
To amma kuma kana ganin abin da mutane ke dubi, mutum na fuskantar mutum da bindiga, shi bai da bindiga ga hannu.
Ai Falasɗina yanzu in ka kula ta ƙasashen na Falasɗin, bindiga ba ta ba tsoro. Ko mu yanzu can aka yi. Saboda idan muddin kana cikin tsoron bindiga, da wata bindiga ba ta ko da baka albarushi cikin ta ba. Ka gani, don haka akwai kwanan baya wasu sun zo za su wucewa, sun dawo biki wajen su kusan shawa na abu hanyar Sokoto, sai aka kama su da bindiga, aka ce a cikin daji da su. Akwai wani bakanike nan Gusau ƙato ne, sai ga wannan yaro ɗan ƙarami da bindigan nan. To yanzu duk suke nan su yanzu wajen kamar shanu an kora su, ana tafiya na ja da baya, yana kawo yaron ne ma ƙarshe riƙe bindigan nan. An kai ta halbi sama har bulo ya ƙare ne ma yaron nan, kowa da kowa dawo, sun kada sun kama su da gudu sun koma. So kaga irin wannan shawara ce yake ba first line of defense, domin kai ma kare kanka ba, to kai za a halakawa. Idan halaka ka, shari'ar za a bi ta banza ce, don kana lahira. To don haka ni ina ganin yanzu lokaci ya da ya kamata, dan tsoron idan muna ta tsoron za mu zama bayan tsoro. To shi kuma ka zama bayan tsoro, mutane da ma suna cewa su wallahi ba sai da ran daji ɗauke su, sai dai su mutu nan wurin. Sun ce tunda kuma ɗauke su nan, in ba hankali ce ma mutuwa za su yi. Kuma ka dawo lafiya ta riga ta gare ka, don duk wanda ya je yanzu hannun mutane ya samu mota ɗaya, to shi da lafiya har abada. Ya riga ya samu damuwa, mafi karanci ciwon hawan jini ya riga ya kama shi. To kaga don haka ni ina ganin wannan ra'ayi na cewa mutane su zama na farko wurin kare kansu, kuma ai ba da makami kamata a sa ka'idoji masu nauyin gaske. Ai ko yanzu ana ba da makaman. Eh, kowane mutum ya je apply ta hannun commissioner of police, in ka ce ka'idoji za a baka bindiga. Iyaka ba za a baka AK-47, akwai kalar bindiga da aka yarda ita. Kuma in ko sun zo gida suka cika halbi da bula sama, ai sun gudu kenan, ma su sake dawowa. Don da ma bambancin mu da su ai makami ne. To yanzu sun gane muna da makamin wanda kan mallaka ta hanya mai kyau, kuma kai an san kana da hankali, kai ba mahaukaci ba ne, sannan kai mutum ne mai daraja cikin al'umma, kana da reputation. To ina ganin in dai akwai ka'idoji da aka ce a sa ka'idojin nan a zo a bi, a samu makamai, ba illa ba ne. Don haka ni ina ganin lokaci yanzu yayi, mun cimma lokacin da ya kamata kan Najeriya. Yanzu ka diba Darakta Janar na NYSC wanda ya murabus, an je har gidan shi a Tsiga, an je an ɗauke shi kamar an ɗauki kaza cikin akulki an tafi da shi. Kaga da wannan da mutane suna da duk kuma sun ga mutanen su ƴan ƙauyen, amma kowa gudu yake ta yi. To kaga har yaushe ne za mu ci gaba da tsoron waɗannan mutane? Idan ita mutuwa duk inda kake, aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, Allah ya ce mutuwa sai ta cin muku. Ko kana saman bene, ko cikin rami, ko cikin teku, duk inda kake, in Allah ya ce lokacin mutuwa ka yi, ya riga ya yi. Don haka yanzu lokaci ya da ya kamata ɗin hukuma ta ba mutane dama da su samu hanyar kare kansu ɗin, kuma gashi ana ta bayarwa. Duk irin waɗanda ake yi, jami'an tsaron na farin kaya, Irin su Amotekun da aka can kudancin Najeriya, irin nan ne a Askarawa na Zamfara da irin na Katsina da jihar Sokoto, a duk farar hula ne ake jawa su ma don su taimaka ma 'yan uwansu. To sannan kai ma farar hula, in kana da hali, kana da sutura, za ka iya ka bi ƙa'idoji na samun makami ta hannun hukuma, ka je mana a hukunce ka bi, tunda akwai ƙa'idoji. Amma abin da bai da kyau, ka mallaki makami ta hanya mara kyau. Shi wannan ƙarshe idan abu ya faru, to za ka yaba aya zaƙi. Amma in ka je ka cika fom, ka je wurin jami'an tsaro, duk abin da aka ce na doka ka zo ka bi, ko abu ya faru, duk da kana da license, ba wani horo da za a yi maka.
To, kamar sai ga kamin mutane su fahimci cewa ga yadda ya kamata a ce sun tunkari irin waɗannan mutane sun kare kansu, kila zai so a ɗauki wayar da kan jama'a ga irin yadda za su iya kare kansu da sauransu. Ka ganin ya kamata hukuma ta fara da irin wannan wayar da kan jama'a ga yadda za su kare kansu?
Eh, to aka shi Darakta Janar da ya wannan bayani a Abuja, cikin waɗannan matakan ne na wayar da kan mutane. Har ya ba da misalin Sayawa a jihar Bauchi da wani gari jihar Bauchi, na mance garin, ce sun yi tsaye sun kare ma kansu mutunci, kuma tun lokacin Boko Haram ba su ƙara zuwa ba. Sannan ko a nan jihar Zamfara, kamar da na bayani, akwai garuruwan da ɓarayin ba su zuwa, sun san mutanen suna fitowa. To ko ita kamar kuma da kai bayani, shi wayar da kai mutane baya karanci. Da in hukuma tana jin mu, musamman ta jihar Zamfara da jihohin da ɓarayin sun ka addaba, yana cewa lesa shirya tarukan ƙara ma juna sani na gwada mutane su ma su rinka yin gando, musamman ma ba da labaran sirri. Kaga yana da muhimmanci. In an ga abin da bai dace ba, a ba hukuma labaran sirri don ta ɗauki mataki. To mafi yawa lokaci tsoro ma ke kawo mutane. An ga ɓarayi suna kai da kawo, maimakon a kira hukumar da ta kamata a gaya musu, a sai a zo a shiru, sai abu ya zo ya faru a dawo wayyo Allah da an sani. To don haka da ba da labaran sirri jami'an tsaro abu ne mai muhimmanci. Sannan kuma wayar da kan mutane akan hanyoyin da za su bi su kare kansu. Abin da dai bai da kyau, mutum baka san ma ɓarawo ba ne ko ku ya tuba, ka ce za ku je, wannan kaga bai da kyau. Yana cikin abin da yasa abin da bai ƙare ba. In mutum ya tuba, Allah subhanahu wataala mai karɓar tuba ne. To kai ɗan adam, kai wane ne ka ce baka da ya tuba ba? Don haka in mutum ya riga ya tuba, zama mutumin kirki, wannan abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Ka bar shi da Allah, ya ko sauran abu ya je lahira, Allah shi zai bincike shi. Don haka wannan shawara ce mai kyau hukuma ta amfani da kafofin watsa labarai wurin ƙara wayar da kan mutane akan kare ma kansu mutunci da zama security conscious. Mutum ya zan shi yana sane da harkar tsaro, ko tafiya za kai, ka san in dare akwai matsala, ba sai ka tafi da dare ba. In akwai wasu wuraren da adda matsala, tun yanzu nan za ka ga akwai waɗanda ke ɗaukar jami'an tsaro daga nan zuwa Funtuwa. In mutum na da hali, ya ɗauki sojoji su mai rakiya. In sun kai shi Funtuwa sai su dawo, shi kuma sai ya wuce. Dama tun da fitinar mafiya daga nan ne zuwa ainihin Funtuwa. Duk da muna ganin dai jami'an tsaro suna ƙoƙari, gaskiya abubuwan suna yin ƙasa. To amma kafin a ƙare ɗin, yana da kyau ɗin dai a ƙara ɗaukar matakan da ya kamata su jami'an tsaro kada su rauhashe, kada a ja da baya ganin abin nan, a ƙara mai da hankali. Don wani lokaci rauhashe da ake sai aka kamar an yi nasara a kansu, to sai su ƙara haɗuwa da 'yan uwansu suna ɗaukar azama. Amma a dargaje su duk, kada a saurara. Kuma yayin da ake yin nan can ma zama ana yi, kada wani ya samu damar nan an kai mashi hari ya gudu ya koma wani ɓangare. A'a, ana yi nan can ma ana yi. Da fatan Allah ya muna sauƙi ga wannan al'amura.
Amin. To masu kallon mu, kun dai ji yadda zauren a wannan lokaci ya tattauna game da waɗannan abubuwa guda uku da muka zo da su a wannan mako. Ina fatar an amfana, kuma muna fatar saƙon da wannan zaman ya isar ya isa ga kunnen da ya dace ya isa, kuma tare da fatar za a ɗauki mataki mai kyau don ganin cewa an gyara al'amura. Da wannan kuma muka zo ƙarshen wannan shirin, za mu ja labule na zauren har sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Saboda haka muna godiya ƙwarai Malam Bashir Sanda Gusau, Managing Director na wannan gidan talabijin na Al'umma TV da Sky Newspaper, da ka shigo ka ba mu gudunmawa a cikin shirin. Muna godiya ƙwarai.
Masha Allah, barakallah.
Dr. Muhammad Bello Abubakar, muna godiya ƙwarai kai ma da irin gudunmawa da ka bayar a cikin wannan shirin.
To, alhamdulillah.
A madadin dukkan ma'aikatan wannan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, da kuma jami'anmu da suka riƙa muna aikin har kuka ga wannan shirin kamar da kuka gan shi ga akwatunan talabijin naku a halin yanzu, wato Nasiru Ahmad Inki da kuma Ibrahim Abdul Malik. A madadin kowa da kowa, ni da na gabatar da shirin, Ibrahim Sani Gusau, nake cewa wassalamu alaikum.